An fara cacen baki da musayar yawu tsakanin Amurka da ƙasan wato ainihin Iran bisa wato ainihin yaƙi da yake ci gaba da wato ainihin ɗorewa a wato ainihin yankin Gaza. Kamar yadda muka sani, cikin kwanukan nan ana ci gaba da gwabza yaƙi tsakanin 'yan gwagwarmayar Falasɗina da kuma ƙasar ta wato ainihin Isra'ila. Wanda zuwa yanzu dai har yanzu batun magana tsagaita wuta ba a cimma komai ba, kuma ana ci gaba da hasarar rayuka a duka ɓangarorin biyu. Bangarori na wato ainihin ɓangarorin Falastinawa ana ci gaba da hasarar mata da yara, a yayin da ɓangarorin wato ainihin ƙasar ta Isra'ila ana ci gaba da hasaran wato ainihin sojoji manya-manya wanda suka ratsa cikin zirin Gaza. Zuwa dai yanzu dai Amurka ta nemi wato ainihin ƙasar ta wato ainihin Iran da ta hana ƙungiyar ta wato ainihin Hezbollah da kuma 'yan Houthi da kuma mayaƙan Iraki wajen kaiwa wato ainihin Isra'ila hare-hare. Amurka ta buƙaci Iran da ta wato ainihin hana su ne domin suna taimakawa 'yan gwagwarmayan Falastinawa a wato cikin wannan yaƙin. A nata ɓangaren kuma Isra'ila, a ɓangaren ita kuma wato ainihin Iran ɗin, ta mayar da martani zuwa ga wato ainihin ƙasar ta wato ainihin Amurka kan cewa kamar yadda ke Amurka wato kika shiga cikin wannan yaƙin dumu-dumu ta hanyar baiwa Isra'ila muggan makamai da daloli, miliyoyin daloli, kuma babu wanda ya iya hana ki. To mu ma ba mu da damar da za mu iya hana wa'annan wato ainihin ƙungiyoyin 'yan gwagwarmayin iya wato ainihin taimakawa 'yan gwagwarmayan Falastinawa. Ta kara da cewa matuƙar Amurka na son zaman lafiya a wannan yaƙin, to ya zamana dole ta umarci Isra'ila da ta tsagaita wuta ga fararen hula da ba su ji ba ba su gani ba cikin wannan yaki. To lamarin da na Amurka yana bawa mafi yawancin mutanen duniya mamaki ta yadda take da renin hankali da renin wayo. Taya take da irin wannan wato ainihin wato tsaurin idan ta fuskan cewa kowane ɓangare na ɓangaren musulmi su daina baiwa wato ainihin 'yan gwagwarmayan Falastinawa taimako da kuma agaji wajen yaƙar Isra'ila, a yayin da kuma ita ce shugaba wajen taimakon Isra'ila? In haka ne, to kowa ya cire hannun shi mana, a basu ɗin su su gwabza da Isra'ila, a ga waye zai wato ainihin wato ji jiki kuma waye zai iya janyewa ya tsorata. Zuwa yanzu dai tun daga fara yaƙin nan duk taimakon da Amurka take ba wa ƙasar ta Isra'ila kusan yana tashi a banza, tun da har zuwa yanzu dai ana ci gaba da kashe sojojin na wato ainihin Isra'ila a wato ainihin yankin na wato ainihin Gaza. Kamar yadda labari ya zo a jiya kan cewa ta wato Isra'ila ta sanar da mutuwan sojojin ta biyar, wanda yanzu a haka ya tabbata cewa wayannan sojoji biyar sun mutu ne a Gaza sakamakon wata bom da ta tashi da su a cikin wani wato rugujajjen gida, wanda su kuma 'yan gwagwarmayan Falastinawa suka musu wato ainihin gadar zare. Sannan a wani ɓangare ita ƙasar ta Isra'ila ta yi yunkurin tura sojojinta wato yankin na Lebanon domin ci gaba da yakar ko kuma yakan 'yan ƙungiyar Hezbollah domin wato ainihin hare-haren da suke kai mata, amma daga baya ta janye wannan kudirin nata na tura sojojinta zuwa ƙasar wato ainihin Lebanon domin yakan 'yan gwagwarmayan wato ainihin ƙasar Lebanon. Mutane suna fasara tuntuni wato 'yan ƙungiyar Hezbollah sun daɗe da wato ainihin zokalar ƙasar ta Isra'ila domin ta tanka musu kan wannan yaƙi. To amma tana jin tsoro ita kanta ta ƙasar Isra'ila wajen afkawa wannan sojojin. Yanzu a halin da ake ciki, Isra'ila tana karɓan gashi ta wajaje uku: ɓangaren 'yan gwagwarmayan Falastina a zirin Gaza, ɓangaren kuma 'yan Hezbollahi a yankin na Lebanon wanda tsakiyar Isra'ila take da su, sannan ɓangaren kuma Yemen shine ta wato Bahar Maliya, su kuma ga 'yan Huti suna wato ainihin ruguza jiragen ruwa da suke ketara domin kai musu agaji da magani da kuma kayayyakin makamai da kuma wato ainihin fetur. Sannan a cikin wani sanarwa da ya sake bayyana a tun jiya, cikin kwana ɗaya 'yan gwagwarmayar Falistina sun sanar da tarwatsa wato raunata sojojin na Isra'ila 44, 10 daga cikinsu rai a hannun Allah, kamar yadda mai magana da yawun sojojin Isra'ilan ya wato ainihin ba da wato ainihin sanarwa. To a cikin wannan yanayi dai, kamar yadda kowa ya sani, ana ci gaba da fafatawa kamar yadda lamarin yana nan, kamar yadda su kuma an sake ba da sanarwa, wanda a yau shi kuma sanarwar ya fito daga bakin wato ainihin ƙasar ta Isra'ila kan cewa a cikin kwana ɗaya Isra'ila ta sanar da mutuwan sojojinta guda 15 wanda suke zirin Gaza, Kuma akwai bidiyo da aka wallafa a cikin kafar sadarwa yadda 'yan gwagwarmayan wato Hezbollah suka dinga harba makamai wanda ke da nisan zango ya dinga tarwatsa 'yan wato ainihin ƙasar ta sojojin na Isra'ila. Sannan a ɓangare guda su kuma 'yan gwagwarmayan Falasɗina su ma sun ci gaba da bibiyan gine-ginen da sojojin ke fakewa suna kai hare-hare, wanda zuwa yanzu dai har yanzu duk irin kutse da suke ta yi wajen su 20 ko 30 da suke kusa wurare, akan samu soja ɗaya daga cikin sojan Falastinawa ya harba musu babban wato ainihin roka wanda takan iya ruguza su baki ɗaya. Wasu lokuta ma sukan samu kan cikin wani gini daga nesa kuma a harbo su. To ana nan dai ana ci gaba da wannan yaƙin ta laɓe, wanda har yanzu sojojin na wato ainihin Isra'ila sun gagara yin gaba da gaba da 'yan gwagwarmayan Falasɗinawa. Har yanzu ana ta raɓe-raɓe. Kuma abin da yake ba mutane mamaki shine ta fuskar yadda sojojin na Isra'ila suke cike da tsoro, ta fuskar da zarar an samu mutum ɗaya harba makami cikin 'yan gwagwarmaya, to sai kaga sun wato ainihin watse sun gudu. A gefe guda kuma ɗaya daga cikin wato ainihin wato jagorori na ƙasar wato ainihin Isra'ila ya yi wani tsokaci ko wani magana wanda yake kama da sarewa ko gajiyawa cikin wannan lamari na abin da ya shafi yaƙi. Ƙarshe dai Isra'ila ta bayyana faɗuwanta a gurare biyu. Gurare na farko da Isra'ila ta bayyana faɗuwanta da gajiyawanta wanda ya zamanto abin kunya a duniya da gazawarta shine farko inda ta nuna cewa ta sa dala 400,000 ga wanda dukkanin ya gano inda maɓoyar shugaban gwagwarmayar Falastinawa yake, za ta bashi wannan kuɗi, har dai zuwa mutane uku da ta ayyana, wanda hakan ya sake bayyana wa duniya cewa Isra'ila ta riga ta gama wato ainihin sarewa da kuma gajiyawa, kuma duk wata dabara ta kuma ya ƙare. Yanzu wannan mai magana da ɗaya daga cikin wato 'yan wato manyan jagorori daga cikin ƙasar Isra'ila ya ce wato 'yan gwagwarmayar Falistina ne kaɗai masu ikon sako fursunoni, ba wai ƙarfinmu ba. Wato sun yadda yanzu ba su da wata ƙarfi da za su iya bugawa da su a yayin da suka yi da'awar cewa za su shafe wato duk wanda yake yankin Zirin Gaza daga ƙasa, wato za su cire su daga map. A inda suke cewa wato ainihin 'yan gwagwarmayar Falistina wato a nan ɓangaren sun ci nasara, wato sun ci nasara ta fuskan tsara yaƙi, lokacin da ta wato ainihin lokacin da ta ce wa Isra'ila ni nake tsara yadda yaƙi zai gudana. To a wannan ɓangaren sun ci wato ainihin gari kuma sun yi nasara ta fuskan yadda suke tsara yaƙi, kuma an ga ƙwarewansu da bajintansu wanda ya ba wa duniya mamaki. Har ta masu harkokin yaƙi sun ƙara koyon wani abu cikin salon yaƙin da 'yan gwagwarmayan Falastina suka fito da shi a kwanan nan. Sannan shi wannan mutumin wanda ake ce ma General Yair Golan, yawa tsohon mataimakin wato ainihin shugaban rundunar sojin Isra'ila ne, shine wannan tsokaci game da cewa ko shakka babu ƙarfinsu ya ƙaran da za su fara da za su iya zuwa su kwato fursunoninsu da ƙarfi a hannun 'yan gwagwarmayan Falastina. Don haka dole su hau kujeran sulhu da kuma risinawa da kuma roƙon gafara a hannun 'yan gwagwarmaya. Duk da kasantuwar 'yan gwagwarmaya ba za su wato ainihin sake jiki da su sakamakon karya alkawari da suka fara yi a tun farkon musayar wato ainihin fursunan. Sannan a cikin musayan fursunan da ake magana, Isra'ila ta wato ta ce har yanzu akwai fararen hula mata a wajajen 'yan gwagwarmayan Falasɗina kulle a gidajen wato ainihin yaran su, wanda suke son a sako a cikin yarjejeniyar tsagaita wuta wato ta gaba da za a yi. Ita kuma 'yan gwagwarmayan Falasɗina sun mayar da martanin cewa wato ainihin waɗannan mata ba fararen hula ba ne, sojojin Isra'ila ne mata, don haka sun kame su sun kuma ɗaure. Don haka musayar za ta zama ne tsakanin soja wato ainihin makafin soja ne, ma'ana tsakanin soja a makafin soja ne, ba wai farar hula a makafin farar hula ba. Da haka waɗannan mata da Isra'ila take faɗin cewa fararen hula ne, ƙarya take yi. Ta tabbata da su ma waɗannan mata sojoji ne da ake turawa fa yayin yaƙi, musamman wanda suke zuwa suke rashin mutunci a Kudus. Sai ce to ni a ra'ayina ya kamata a samu daidaiton jinsi a wajen nan, bai kamata a ce a kaskantar da soja ta ɓangaren wato ainihin Isra'ila ba, kuma su sojoji ne kuma a kaskantar da su a mai da su kaman kiman su ɗaya da wato ainihin farar hula ba. Da haka dole Isra'ila ta karɓa cewa wa'annan matan da aka kama to ba za a amshe su ta fuskan musayan.
Fursuna a matsayin farar hula ba, sai dai a matsayin soja. Da haka su nasu lamarin ya fi tsanani. Da haka ƙasar tawa su 'yan gwagwarmayar Falastina ba su saki soja ko ɗaya ba a ciki. Waɗanda suka kama suna na riƙe da su sakamakon cewa su ma mayaka ne. Waɗanda aka sake dama fararen hula ne da ba su ji ba, ba su gani ba kuma.